الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallonmu da sauraronmu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, inda aka fi sani da masallacin Miyatti da ke nan fadar jihar Gombe. Muna gabatar da sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda a yau muna 10 ne ga watan Jumadal Ula, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 12, 2022. Cikin jeren giyar karatuttukanmu da muka ɗan dasa ɗan ba game da karatun littafin Sahihu Muslim, sai muka dakata, sai muka sako karatun Waiwaye Adon Tafiya game da rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ya zamo mana cikon baiwa na karatun littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Musa ibn Saurata ibn Dhahhak Sulami Al-Bughi At-Tirmidhi Al-Athari As-Salafi rahimahullah, wanda muna nan cikin littafin Sunan na Al'imamu Darimi. Mun ɗauki Kitabul Awwal don mu karanta shi, don ya zamo kamar wani abu ne da ya zamo mana lokacin da ake ta tataɓurza da abin da ya shafi taɓa mutuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai marmaza muka ga cewa ya kamata Mu yi ƙoƙari mu ƙara wayar wa al'ummar musulmi da waɗanda ba musulmi ba kai game da waye manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Rashin sanin abu yakan sa ka masa mummunan fahimta. Akwai jahilci na baka san abu akan daidai ba, akwai jahilci na baka san abu ba gaba ɗaya. Idan aka ce malam shiga ɗakin can ka ɗauko rediyo, sai muka ga kana ƙoƙarin fitowa da kafet, to kai jahili ne murakkabi, ma'ana kashabun ne ala kashab, katako akan katako. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Yanzu baka san rediyo ba, baka san kafet ba, abu biyu ne ka jahilta. Ya fita? Da ka san rediyo ko ka san kafet, in ka je ka leƙa baka ga rediyo ba, in ka zo mai za ka ce? Sai ka ce ban ga rediyo ba sai kafet. Sai muka ji kana ta nishi, wane ya fito mana har yanzu? Sai ka ce ai bai ɗauku ba ne, ina ta ƙoƙarin jan shi ne. Mun gane wannan da kyau ko? Me kake jawowa? Sai muka ganka kana nishi kayo dakon kafet. To yanzu baka san kafet ba, baka san rediyo ba. Ko jama'ar musulmi sun fahimci wannan da kyau? To shine muke so mu dinga waiwaye waiwaye adon tafiya, mutane su gane waye manzon Allah. Rashin saninsa yakan sa a taɓa janibin shi, hatta musulmi wanda yake iddi'a'in musulunci sai taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai muka ga babu littafi da ya yi ƙoƙarin tara rayuwar manzon Allah da sanin waye manzon Allah da fito da abin fili kamar wannan littafi na Sunan na al'imamu Darimi, domin shi ya fara littafin shi ne da a san manzan Allah kafin a san saƙonnin da manzan Allah ya zo da su. Mun gane wannan da kyau ko? Akwai kutub a ciki, littattafai, littafin kaza, littafin kaza, littafin kaza, amma da ya tashi sai ya sanya littafin farko a san wa ya zo da addinin da za a karanta a cikin littafin. In ka san shi ka shiga littafin, to ka san wa ya zo da shi, ka san yaya rayu, yaya al'amuran yake. Wannan ya sa muka ɗauki wannan littafin muke karanta. Ko jama'a sun gane wannan da kyau ko? Muna nan cikin kitabu alamatin nubuwa wa fada'ilu sayyidil awwalina wal akhirina sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna nan cikin littafin ko babun fi wafatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babi zai bayani kan rasuwan manzan Allah insha Allah. Haka ne? Mun tsaya mun karanta hadisin farko a cikin babin. Waɗanda suke biye da mu a gidaje ko kafofin yada bayanai na zamani ko waɗanda suke riƙe da littafai a nan, za mu tashi ne a lambar hadisi na 76 insha Allah. قال المؤلف رحمه الله تعالى: أخبرنا الحكم بن موسى قال حدثنا يحيى بن حمزة عن الأوزاعي عن داود بن علي قال: قيل يا رسول الله، ألا نحجبك؟ فقال: لا، دعوهم يطؤون عقبي وأطأوا أعقابهم حتى يريحني الله منهم. An karɓi hadisi daga Alhakim Musa, shi ya karɓa daga Yahya ɗan Hamza, shi ya karɓa daga al-Imam al-Auza'i, shi ya karɓa daga Dawud ibn Ali. Kala ya ce, ƙila ya Rasulallah, aka tambaya aka ce, ya ma'aikin Allah, ya manzan Allah, ala na hajjubuka, ba za mu keɓance, ba za mu baka kariya mu kiyaye ka ba, mu ɓoye ka, ba za mu yi haka ba ko ya manzan Allah? Kala la, ya ce a'a. Da'uhu, ku ba su, susuwa Yahudawa ko da abokan gaba, ya tsa'una aqibi, suna take bayana, wa ata'u a aqabahum, ni ma ina take bayayyakinsu. Mun gano wannan da kyau ko? Hatta yurihani Allahu minhum, har Allah ya hutashe ni daga barinsu. Yau ma amutu kenan. Fa salawatullahi wa salamuhu alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ku kiyaye, shi kadai aka bawa risala a duniyar da babu wani musulmi, babu musulmi ko ɗaya. Shi kadai aka bawa risala min fauqi sab'i samawat, sai aka ce ya yada, bai nemi mataimaki ba sai Allah. Annabi Musa gurin mutum ɗaya aka tura shi, ya ce, ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Me yasa? Kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basiran. Qala qad utita su'laka ya Musa. Amma annabi fa sai ya ɗauki tarkashi kaɗai ya dawo gida, tarjufu fu'adu, zuciyar shi tana kaɗawa tana rawa, ya ga abin tsoro. Ya zo mana na Khadija, zammilini zammilini, ki lulluɓe ni ki lulluɓe ni. Ta lulluɓe shi, ta ba shi kariya, ta zauna tuhaddi'uhu, tana rarrashin manzon Allah. Yau lafiya, me ya faru? Dattijuwa ke. Shi yasa da Allah ya tashi mata gini sai aka ware ta. Ya ita ba za ta zauna cikin hayaniya ba, ta ji hayaniya a duniya, ta ji hayaniya a a'a. Na Fatima ta ce an yi rabon aljanna, an yi kaza, an yi kaza, ina matsayin mahaifiyata Khadija? Su ne as-sabiquna al-awwaluna fil islam, su ne na farko. Ya labari? Sai manzo Allah ya murmushi, ya ce ai ita tana wani guri ne a cikin estate ɗinsu na matan manzan Allah. To ita gurin da aka gina mata daban ne, mai yawan bishiyoyi, babu hayaniya, babu ta shiru gurin, ta ji wani hayaniya ba ta ji ba. To suna su kafin a shiga gurin sai an samu get get ko bila kenan. Musulmi nawa yau a duniya da a kan harshen wa suka san musulunci? Fasalawatullahi wa salamuhu alaika ya nabi Allah. Wannan kaɗai ya ishi ka gane daraja da ƙimar manzon Allah. Shi kaɗai ya fito ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Tilas dabbobi Da duwar watsi da tsirrai da namun daji suka shaida nubuwar manzan Allah. Ba mun karanta da ku ba? To wannan shi kaɗai ya ɗauki tarkafa. Tilas duniya ta sallama mishi aiko. Gaya mun wanda aka ba da biography sa kamar manzan Allah. Wani yare ne aka yi ba a bi manzan Allah da shi ba? Na'am. قال أخبرنا زكريا ابن عدي قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن أنيس بن أبي يحيى عن أبيه عن أبي سعيد الخدري قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في مرضه الذي مات فيه ونحن في المسجد عاصبا رأسه بخرقة حتى أهوى نحو المنبر فاستوى عليه واتبعناه. قال: والذي نفسي بيده إني لأنظر إلى الحوض من مقامي هذا. ثم قال: إن عبدا عرضت عليه الدنيا وزينتها فاختار الآخرة. قال: فلم يفطن لها أحد غير أبي بكر، فذرفت عيناه فبكى. ثم قال: بل نفديك بآبائنا وأمهاتنا وأنفسنا وأموالنا يا رسول الله. قال: ثم هبط فما قام عليه حتى الساعة. An karɓi hadisi daga Zakariya ɗan Adi, shi ya karɓa daga Hatim ɗan Ismail, shi ya karɓa daga Unais ibn Abi Yahya, shi ya karɓa daga baban shi, ya karɓa daga Abi Sa'idin al-Khudri, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito a gare su fi maradihi alladhi mata fihi, a cikin rashin lafiyan da manzon Allah bai tashi ba a cikin wannan rashin lafiyan, a wannan jinyan ya rasu. Wa nahnu fil masjidi, halatu hala kenan ko wawul hal. Wa nahnu fil masjidi halata idin, wannan lokacin mu muna masallaci zaune. Asiban ra'sahu, manzo Allah yana ɗaure da kanshi bi khirqatin, da kyalle, saboda tsabar ciwon kai sai kama kyalle sai ɗaure kan. Hatta ahwa nahwal minbari, yana shigowa sai muka ga ya karkata ya nufaci inda mimbarinsa yake. Fassawa alaihi, annabi ya hau kan mimbarin ya daidaita. Wata ba'anahu, sai muka biyo shi. Kala, mai ruwa ya ce, sai annabi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, yanzu Allah ya ce na rantse da wanda raina ke hannun shi, inni la'anzuru ila al-haud min maqami hadha, daga nan zamana da ne akan wannan mimbarin ina hango tafkina na ranar tashin alkiyama, wanda duk wanda ya sha daga wannan tafkin la ya zama ufiha abadan, ba zai taɓa jin ƙishirwa ba har abada. Thumma qala, sai ƙara kaɗa baki ya ce, inna abdan, lallai wani bawa, uridat alaihi duniya, an bijiro masa da duniya, wazinatuha, da ƙawar da take cikin duniyar, fakhtar al-akhirah, sai zaɓi zaman lahira ya fi masa wannan duniya da abin da ke cikinta na ƙawa da ado da dukiya Da kwalliya da kayan marmari da kayan sakawa da duk wani kayan alfahari, sai ya zaɓi lahira. Ƙala, mai ruwa ya ce, falam yaftin laha ahadun ghairu Abi Bakr. Ba wanda ya gane mai annabi yake faɗa duk taron sai Sayyidina Abubakar. Ba wanda ya kula, ba wanda ya gane, ba wanda ya hanga, ba wanda ya ji a jika ga abin da annabi ke nufi sai dai Sayyidina Abubakar Siddiq, as-Siddiqul Akbar. Fa zarafat aynahu, sai idan dunan suka zubar da ƙwalla. Fa zarafat aynahu, idan dunan suka zubar da ƙwalla, fa baka, sai ya fashe da kuka. Thumma qala, sai ya ce, bal, ina ma da ba haka al'amarin yake ba. Nufaddika bi aba'ina, za mu ba da fansan iyayenmu a bar mana kai, wa ummahatina, da iyayenmu mata, wa anfusina, da rayukanmu duk za mu bayar don ka rayu, wa amwalina, za mu ba da dukiyoyinmu don ka rayu. Ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah. Annabi yana jin haka ya kalle shi. Kala, mai ruwa ya ce, sun mahabaɗa, sai annabi ya gangaro daga kan mimbari. Fama kama alaihi hatta sa'a, annabi bai ƙara hawa wannan mimbarin ba sai a ranar tashin alkiyama, kuma za a haɗu da shi. Daga ranar ya yi ban kwana da mimbarin da muka ce an kafa ɗin. Tun da ya hau wannan ya jawabin ya sauka, annabi bai ƙara hawa wannan mimbarin ba hatta sa'a, har kiyama ta tashi. Ya fita. Wannan me yake gwada maka? Ya gwada maka Sayyidina Abubakar yana da idraki, faƙihi ne, ba mutafaƙihi ba. Ma'ana yana da hangen nesa, yana da fahimta mai zurfi da hangen nesa. Ba kwa ji sai mutum ya rasu sai a dinga ɗauko kalmomin shi, nan yake ta faɗan kaza ba mu gane ba, ba irin su Abubakar ne a gurin. Sai ka gane raunin ƙwaƙwalenmu da kuma irin kaifin ƙwaƙwalen sahabbai. A cikin sahabban ma baya kamar Sayyidinawa Abubakar Siddiq. Faradiyallahu ta'ala anka ya Abubakar. قال أخبرنا خليفة بن خياط قال حدثنا بكر بن سليمان قال حدثنا ابن إسحاق قال حدثني عبد الله بن عمر بن علي بن عدي عن عبيد مولى الحكم بن أبي العاص عن عبد الله بن عمرو عن أبي مويهبة مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني قد أمرت أن أستغفر لأهل البقيع فانطلق معي. فانطلقت معه في جوف الليل، فلما وقف عليهم قال: السلام عليكم يا أهل المقابر، ليهنئكم ما أصبحتم فيه مما أصبح فيه الناس. أقبلت الفتن كقطع الليل المظلم يتبع آخرها أولها، الآخرة أشد من الأولى. ثم أقبل علي فقال: يا أبا مويهبة، إني قد أوتيت مفاتيح خزائن الدنيا والخلد فيها ثم الجنة، فخيرت بين ذلك وبين لقاء ربي، ماذا فما قولك، فماذا تقول في هذا؟ قلت: بأبي أنت وأمي، خذ مفاتيح خزائن الدنيا والخلد فيها ثم الجنة. قال: لا والله يا أبا مويهبة، لقد اخترت لقاء ربي. ثم استغفر لأهل البقيع، ثم انصرف، وبدأ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في وجعه الذي مات فيه. An karɓi hadisi daga Khalifatu ɗan Khayyat, ma'ana ɗan tela. Shi ya karɓa daga Bakar ɗan Ismail ɗan Sulaiman, shi ya karɓa daga Ibn Ishaq, shi ya karɓa daga Abdullahi Ibn Umar ibn Ali ibn Adi, ba wancan Umar Ibn al-Khattab. Shi ya karɓa daga Ubaidin, baran gidan Alhakamu ɗan Abi ibn Abi al-As. Shi ya karɓa daga Abdullahi ɗan Amru ɗan As kenan. Shi ya karɓa daga Abi Muwaihibata, shi baran gidan manzon Allah ne, mai hidima, yaro ne, maula ne, baran gidan manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qala, ya ce, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzo Allah ya ce mi: inni qad umirtu an astaghfira li ahli al-baqi'i. Ni an aiko, an umurce ni in tashi da kaina in je in yi wa mutanen Baqi'i addu'a, ma'ana makabartan Baqi'a da ke nan Madina. Kana fitowa bakin shabbaki, in kai hagunan ne makabartar take ko. To in je gurin musu addu'a, in ji wa? In ji Allah ke. Fantaliq ma'i, to zo ka raka ni. Ka zo me? Ka raka ni. Yanzu wannan ya fi kowa a duniya, ba ka ba ne? Me yasa? Yanzu ya zaunanci manzon Allah, har annabi ya yarda da shi, har ya zo ya masa rakiya, rakiyan ma cikin dare, kuma zuwa ga wani umarni da Allah ya saukar a je a yi aikin, a ce ka zo mu je, wanda kiyama kanta idan ta tashi ba mai iya tunkaran Allah ya ce uffan, sai annabin. Annabin ya ce ka zo mu je, an umarce ni in je in nema waɗansu gafara. Ya fita? Fantalaktu ma'ahu, sai na fito na tafi tare da shi. Fi jawfin laili, a tsakiyar dare. Falamma waqafa alaihim, yayin da ya tsaya a kansu su mamatan, ma'ana ga kaburbura jerarru, musulmai mu'minai kwance shiru. Kala, sai ga manzan Allah a kansu, ya ce musu: kaji, ka buɗe kunnenka ka ji. Ya ce: assalamu alaikum ya ahlal maƙabiri. Amincin Allah daga bakin manzan Allah zuwa gare ku, ya ku mutanen wannan alkaburbura. Liyuhanni'ukum ma asbahtum fihi mimma asbaha fihi nas. Na zo in muku barka barka, na zo in taya ku murna game da abun da kuka wayi gari ku a cikinsa na alheri, sama da abun da waɗanda suke ban ƙasa su ba su shaidi wannan alherin ba. Sai ka sa fiƙihu, ka sa lura a ciki, ka gano zantuttukan yadda suke da tsada. Attahani'a shine congratulation. Mun gane wannan da kyau ko? Taya murna.
Ina taya ku murna, ku ma'abota wannan kabari, game da abin da ku kuka wayi gari da shi na alheri sama da abun da mutane suka wayi gari da shi a yau na ban ƙasa, waɗanda ba su mutu ba suna cikin wani yanayi wanda ku ba ku shaidi irin wannan yanayi ba. Ku kan madalla, barkanku da abin da kuka wayi gari a cikinsa. Wannan tun zamanin wa ake haka? Na'am, wa mai wannan furucin? Aqbalatil fitanu, fitintunu sun fuskanto duniya, ka qita'il laylil muzlim, kaman yankin dare mai matuƙar tsananin duhu. Yatba'u akhiruha awwala, ya ce na biyu yana saduwa da na farkon. Na farko bai gama mutuwa ba, na biyu zai jonu da shi. Mafi munin al'akhiratu, wacce take biyo ta farkon ko to ashaddu min al'ula, ita kullum sai ka samu ta fi tsanani da na farkon. Jawabin manzon Allah ke. Thumma aqbala alayya, sai Abu Muwaihiba ta ya ce, sai manzon Allah ya fuskanto ya kalle ni. Faƙala, sai ya ce, ya Aba Muwaihibata, ya Abu Muwaihiba, maula kenan na manzon Allah ko, inni qad utitu mafatihi khaza'ini dunya wal khuldi fiha. Ni an bani mabuɗan duniya da lahira, an bani mabuɗan duniya kaf, duk wani taska cikin taskokin duniya na arziki da wadata, Allah ya ce min ga keys ɗin, wal khuldi fiha, kuma in dawwama a cikinta, ina zaune tutur. Thumma aljanna, daga nan kuma sai a ɗauke ni a kai ni aljanna. Fakhuyyirtu baina zalika wa baina liqa'i rabbi. Sai aka ce wannan nake so ko kuma yanzu in mutu in haɗu da Ubangiji na. Ka duba fa, ba ku ji karatun ba ko? An ce wa manzan Allah, ga duniya nan, duk abin da kake so ga mabuɗanta, rijiyoyin mai ne, gwalagwalai ne, diamonds ne, komai da kake buƙata ga keys ɗin, ka zauna ka ci duniyar ka yadda kake so, ka dawwama a cikin duniya. In kiyama ta tashi kuma daga nan sai aljanna. Ka ji na farko? To amma gashi in ka zaɓi haka za mu maka, in ji Allah. To amma zaɓin ko za ka dawo yanzu kawai, ko ka zaɓi ka taho kawai, ya ishe ka rayuwar duniya, ba ka buƙatan ƙari. Kana so ka ci gaba tseren da ka ga dama, alkhuldu fiha. Ko kuma za ka taho ne kana buƙatan zuwa, ka zo ka huta nan ko? An ba ni zaɓin waɗannan gurin da kuma in je in haɗu da Ubangiji na. Ƙultu, marmaza sai na ce, ni mai ruwaya Abu Muwaihiba kenan, sai na ce, bi abi anta wa ummi, na baka fansan uwata da ubana ya manzan Allah. Khudh mafatiha khaza'inid dunya, karɓi, ka karɓa keys ɗin, a buɗe mana duniya, mu ci mu ƙoshi mu wala mu fantama. Na'am, wal khulda fiha, Da dawwama a cikinta, thumma aljanna. Daga nan kuma in an ɗebe mu a juye mu a aljanna, duk fa faɗuwa ai. Ƙala, mai gidan namu ya ce, ku ji jawabin dattijo, la wallahi ya Aba Muwaihibata, a'a wallahi ya kai Abu Muwaihiba, laqad ikhtartu liqa'a rabbi. Tuni na yi signing, na mai da fom ɗin ai, na cika, ni can na zaɓa zan tafi, sai ku yi haƙuri. Shikenan, wastaqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-qubura kenan. Sai manzo Allah ya fuskanci alƙabura, ya ba shi kenan jawabi ko? Sai ya ce thumma astaghfara li ahli al-baqi'i. Sai annabi ya dinga roƙa ma mutanen Baqi addu'a, yana musu addu'a, yana nema musu gafaran Ubangiji. Allah, in kiyama ta tashi kar ka musu azaba, waɗannan ababe na ne. Manzo Allah yana ta neman musu gafara. Thumma sarafa, sai annabi ya juya bayan ya kammala addu'a. Fa budi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi waj'ihi alladhi mata fihi. Daga ranar manzo Allah sai ya fara zazzaɓi da masassara da ciwon da annabi bai tashi cikinta ba. Salawatullahi wa salamu alaihi. Wannan babu yana ɗanɗasa zukata, yana sa kana jin kowa ya san me yake ji yanzu. Sai ka daure sannan ka iya karanta wannan gurin. Na'am, ga shi dai tuni an riga an yi abu, amma maimaita shi sai yana ɗanyatar da rai, yana ɗanyatar da zukata. قال أخبرنا سعيد بن سليمان عن عباد بن العوام عن هلال بن خباب عن عكرمة عن ابن عباس قال: لما نزلت إذا جاء نصر الله والفتح دعا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاطمة فقال: قد نعيت إلي نفسي، فبكت، فقال: لا تبكي فإنك أول أهلي لحاقا بي، فضحكت. فرآها بعض أزواج النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقلن: يا فاطمة، رأيناك بكيت ثم ضحكت. قالت: إنه أخبرني أنه قد نعيت إليه نفسه فبكيت، فقال لي: لا تبكي فإنك أول أهلي لاحق بي، فضحكت. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا جاء نصر الله والفتح وجاء أهل اليمن هم أرق أفئدة والإيمان يماني والحكمة يمانية. An karɓi hadisi daga Sa'idu ɗan Suleiman, shi ya karɓa daga Abbadu ɗan Awwam, shi ya karɓa daga Hilal ibn Khabab, shi ya karɓa daga Ikrimata, shi ya karɓa daga sahabin manzan Allah Abdullahi ɗan Abbas, habrul umma wa turjumanil Qur'an, ya ce lamma nazalat idza jaa nasrullahi wal fath, ya ce lokacin da Allah maɗaukin sarki ya saukar da idza jaa nasrullahi wal fath, idza idan ta taso fi'ili madi tana mai da ita mustaqbala ko, ya ce idza jaa nasrullahi wal fath, idan taimakon Allah ya zo da cin nasara da buɗi, wa ra'aitan nasa, Yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Da yawa ana fassara wannan gurin ba daidai ba. An fassara da yawa a ƙasan nan, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, kuma za ka ga mutane suna shiga addinin Allah jama'a jama'a ko ƙungiya ƙungiya. Ba haka ba ne? Kuskure ne wannan fassara. Idza jaa nasrullahi wal fath, idan kaga taimakon Allah ya zo da cin nasara da buɗi, wa ra'aitan nasa, kuma kaga mutane, yadkhuluna fi dinillahi, suna shiga addinin Allah, afwajan, jama'a jama'a, dandazo dandazo, ƙungiya ƙungiya. Kenan idan taimakon Allah ya zo da cin nasara, ba za ka ga mutane ake fassara ba, kuma ka ga mutane yadkhuluna fi dinillahi, suna shiga addinin Allah ƙungiya ƙungiya, to shikenan al'amari ya zo ƙarshe. Kai manzon Allah, fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi tare da yabo da gode wa Ubangijinka. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kenan al'amari ya, idan ka ga haka to ka gama aikin Allah kenan. Ya fita? Wannan ita ce sura da ta sauka take gwada rayuwar manzan Allah, ga ramzi, alama da yake gwada manzan Allah, in ka ga haka to ka gama mana aiki, za ka dawo fa ya manzan Allah. Da aka saukar da wannan sura, sahabi Abdullahi dan Abbas ya ce, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Fatima, sai annabi ya tura a kira masa yarsa Fatima. Nana Aisha ƙarƙashin wannan hadithin cikin hadithin Bukhari take cewa bata san ba Fatima ita ma mace ne kamar kowa sai a rana. Ta ce duk wanda yake so ya ga manzan Allah, zuriyan ɗin wannan manzan Allah ne, ya ce kalli na Fatima, ba abin da ta bata dangane da halittanta irin zubin manzan Allah ne ita, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce in tana tafiya, tafiyanta yadda manzan Allah yake tafiya haka take tafiya. Ko yunƙuri ta yi za ta zauna sai ka ga kamar manzan Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yanayinta duk motsinta da sai ta ba ta wani special mai girmamawa, sai tana ganin wannan ba wata mace ba ne kamar kowa. Ta ce sai a wannan ranar ne ta gane ita ma ashe tana da ɗabi'a irin na mata, irin kowa da kowa. Na'am. To sai ta ce, to akwai 'yan leƙen asiri ko akwai, ya za a yi manzan Allah ya kira Fatima kuma ya keɓance ta da wani jawabi? To da aka kira na Fatima, faƙala, sai manzan Allah ya ce, qad nu'iyat ilayya nafsi, raina ta koka min cewa lallai ba zan jima a duniya ba. Ma'ana raina ta yi min kukan mutuwa, ta yi kukan barin gangan jikina. Fabakat, sai ta fashe da kuka. Faƙala, sai yake ce mata, la tabki. Ma'ana da ya faɗa mata Sai ta fashe da kuka, ta fito tana kuka. Tilas sai gaya mata me yasa Nana Fatima ba ta da ƙanwa yanzu, ba ta da ya, ba ta da uwa, ragowanta uba ne. Uban ma zai bar duniya, yanzu ya rage mata. Daman shi manzo Allah shine abokin shawarinta, shine mai kwantar mata da hankali, shine matsayin uwa matsayin uba gare ta. Zai tashi da daddare, zai tashi da rana, zai kai mata ziyara, zai je ya zauna a kan gadonta da ita da mijinta, ya sa ta a dama, ya sa mijinta a hagu, ya zauna ya musu hira, sai ban kwana kuma ya kama abin nan mayafinsa ya dawo gida. Ita ma ta tashi duk matsala da abubuwa sai ta zo gida, ta zo gurin manzan Allah. In ta iso sai ta hana kowa motsi, ta hana komai. Manzan Allah na ganinta sai ya je ya ɗauko abin da ake kira a cincin shimfiɗi kamar kafet, sai zo ya shimfiɗa mata. Sai manzo Allah ya dakata da al'amuran komai, kuma sai zauna da Fatima ana taɗi ana hira don ya ɗebe mata kewan uwa da uba da ‘yan uwa da ta rasa. Za ta yin haka wa ‘ya'yanka? Sauran cikowan karatu sati mai zuwa. Hadha billahi tawfiq, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.